Musa bai iya ganin dutsen ba sai ya faɗi ya suma. Kaga bai gan shi ba. To duk wanda ya ce ma a duniya ya ga Allah, to ƙarya yake, kuma yana nufin cewa ya fi Annabi Musa kenan. Yana cewa ya fi Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Tunda ra'ayi mafi inganci shine Annabi sallama bai ga Allah ba. Amma wani sai zai ce ma ya shiga ɗaki ya yi kwana 40 yana tarbiyya, daga tarbiyya ya yi menene, wai daga nan ya ga Allah, sai ya fito shi ma ya riga cewa shi ma Allah ne. Kuma Allah da kansa ya ce la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa al-latiful khabir. Shi sa suke yin ƙarya. Sai wani, ina da wani littafi, wani littafi ne da ya tattaro waɗanda suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai a farke da kuma bacci. To dama a farke wannan ƙarya ce. Yasa sai su ce ma ai salatul fati manzala sallama ne, wani gurin su ce a mafarki, wani gurin su ce manzala sallama ne ya ba wa Shehu Tijjani. Manzala da yin wafatin safa yau shekara 1460, tunda bayan hijirarsa ya yi shekara 10 sannan ya rasu, shekara 1460. Shi kuma Shehu Tijjani an haife shi a shekara ta 1150. In kana so ka gane, sa shekara 250 akan shekarun da aka haifi Shehu Tijjani, ya zama shekara 1400, sai ya ƙara 47, kaga ya zama 297 da haihuwarsa da mutuwarsa yanzu. Amma Annabi sallama kuma a daidai lokacin ya bar duniya lokacin da aka haife shi da shekara 1150. To ana suka haɗu? Abubakar bai zo ya ce ya ga Annabi a farke ba, Umar bai faɗa ba, Uthman bai faɗa ba, Ali bai faɗa ba, al-ashratu al-mubashsharuna bil janna ba su faɗa ba, al-muhajirun ba su faɗa ba, sannan al-ansar ba su faɗa ba, tabi'ai ba su faɗa ba, tabi'u tabi'ina ba su faɗa ba. Sai da aka wajen karni 11 sai wani zai ce wai ya ga Annabi, wai ya bashi wani abu. An na ga wani kamar ma ina jin ɓaci da hankali, wai sai yake cewa wai kamar yadda kuka ƙaryata yan ƙalaƙato suka ƙaryata hadisan Annabi sallama, kuma yanzu kun ƙaryata, ma'ana kamar irin aikin Ahlus Sunna da wannan ɗaya ne. Dan Allah ya za wannan abin yayi. Sai zai ce ma mutum ya ga Allah, in baka Musa ba su ce wannan munkiri ne, ba shi da imani, kuma shi ma ba ƙarya yake, bai gani ba. Wata rana lokacin ana taron shari'a, an yi wata lacca a Kabara wanda Malam Jafar ya je wannan, na je, wani aboki na Malam Sadi mai kasad ya je. Ana cikin jawabi wani kawai sai jazaba ta kama shi ya fara ihu. Wani aboki na je samo allura ya tsira mai, yana tsira mai fige fige. To ina jazaba take? Ba na so na faɗi sunan abokin na, yana nan yanzu a raye. Yana tsira mai kawai miƙe, aka cika da ke a cikin jazaba, ka fita daga hayyacin ka, me kuma allura? Ƙarya ce wallahi. Bari na gaya muku, duk wanda zai gaya ma addini ba zai ce ma Allah ya ce Annabi ya ce ba, sahabbai sun ce, tabi'ai sun ce, wallahi addinin ƙarya ne, wallahi addinin ƙarya ne. Amma har wani kaga ya zo ya ce wai in baka yadda ko kana zagin Shehu Tijjani baka da imani. Wani ma zai ce ma wai in baka yadda da maulidi ba ko baka maulidi, wai kai ba musulmi ba ne. Kuma waɗannan mutane ba su ne suke biyo mu wai a haɗa kai, wai ya kamata a samu haɗin kan musulmai, a taro a haɗa kai. Ba wanda zai ce musulmai ba za su haɗa kai ba, ba wanda zai faɗi wannan. Amma in za a haɗa kan, a kan me za a haɗa kan? Idan kuma an ce yanzu ƙungiya nawa muke da ita wacce take wakiltar musulmai? Akwai Jama'atu Nasrul Islam, akwai MURIC. To waɗannan duk sun kasa ne ko kuke so ku yi abin da su busi ba? Kuma in ka ce baka yadda ba fa, to sai ga wani yana lacca yana zagin ka, ba kwa san haɗin kai, ku kaza ne, ku kaza ne. Mu da Allah ya ce mana wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. In kun isa ƴaƴa ne ku, ku zo mu haɗa kai akan hablullahi. Mun yarda da wannan. In dai akan hablullahi, hablullahi shine la ilaha illallah, shine al-islam, Shine alkitabu was sunna. Ku zo mu haɗa kai akan wannan. Dan dama Allah ya ce in mun yi saɓani, to ga hanyar da za mu warware. Mu muna da saɓani, ku kun yadda ana karɓar addini a mafarki, kun yadda kuna da wasu waliyai wanda bai yadda da su ba kafiri ne, kun yadda duk wanda ya saba muku za ku ce ma makiya annabi ne. Kaga akwai saɓani. To Allah ta yi in kuna da saɓani da za ku yi, wa maktalaftum fihi min shay'in, sai ta mai fa hukmuhu ila Allah. Duk abin da kai saɓani a cikin sa na wani abu, hukuncin sai yana gurin wa? Allah. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. In kun yi saɓani a cikin wani abu ko menene, kuma da shi zuwa ga Allah, kuma da shi zuwa ga manzon Allah. Naka in kuna so mu zo mu haɗa kai, na farko a gaya mana Jama'atu Nasrul Islam kasawa ta yi, MURIC kasawa suka yi, ɗaya kenan. Na biyu kuma in za mu haɗa kai, to muna da saɓani, mu zo mu daidaita ta yadda Allah ya ce mu daidaita. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Kai da kace Salatul Fati ta fi Qur'ani so 6000, kawo aya, kawo hadisi. Babu. Kai da kace duk wanda yake taba Shehu Tijani bai da imani, kawo hadisi. Kai da kace duk wanda baya maulidi ba musulmi ba ne, kai ma kawo aya, kawo hadisi. Muna gane ha? Amma in babu aya babu hadisi, to kaga akwai matsala. Sannan akan me za a haɗa kai? Za a iya haɗa kai akan wani abu da dukkan musulmai suke da fahimta a kansa. Misali, a Kano an haɗa kai a zamanin shari'a, kuma an Allah ya taimaka ya tabbatar da shari'a. Lokacin da wani ya zo yana wa hadisan manzala sallama fassarar gatari, yake zagin wasu daga cikin sahabbai da manya-manyan malaman hadisi, an haɗa kai, an sa gwamnati ta kira shi, an ƙure shi. In an mai tambaya za a ba shi minti 10, ya sha ruwa da hannun hagu, ya ce ai shi lokacin ya mai kaɗan. Na muna gane ha? Ko ba an yi wannan ba? An yi. To in kuka ce za mu haɗa kai ne akan mu jagoranci a mana, mu je gurin gwamnati mana maganin banditiri, wannan madalla. Mu yi wa mu haɗa kai don mu ja hankalin shi, wato jami'an gwamnati barayi daga cikin su su daina sata dukiyar mu, wannan abu ne mai kyau. A'a, mu haɗa kai akan mu maganin faɗan daba da ƙwacen waya, wannan duk mun yarda, dan kowa zai iya cutuwa. Amma kai bid'a a ce ba zan ce kai bid'a ba, dole sai na ce kai dan bid'a ne. Kai kafirci, ba zan ce wannan abun kafirci ba ne, wallahi sai na ce kafirci ne. Domin itikadi na duk wanda ya ce Salatul Fati ta fi Qur'ani so 6000 ko daidai take da Qur'ani so 6000, a guri na arne ne, kafiri ne shi. Arne ne, kafiri ne. Kuma dole zan faɗa cewa wannan kafirci ne. Dole zan faɗa. Dole mu ce maulidi bid'a ne, mu ce maukibi bai da asali. Salatul Fati a ajiye shi, Salatul Ibrahimiyya shine daidai. Shi faɗan bid'a ko zuwa kai zaka fara bayani kace innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inu, ka mai raddi, raddi ka masa. Balle kace fa inna astaqal hadithi kalamullah wa khairal hadi hadi nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk ka rushe shehunan su ba, duk sun tashi daga aiki. To wani haɗin kai za a yi? Da haka in za a yi haɗin kan nan, a gaya mana MURIC sun kasa ne, JNI sun kasa ne, sannan kuma akan me za mu haɗa kai? Kuma ni abin da ya sa ma ban yarda da haɗin kan ba, wasu mutane guda biyu na gani. Ɗaya ɗan interfaith ne, dan shi ya ce in ya samu gwamnati ma sai ya sa an yi doka, duk wanda ya ce da kafirai arna wasu an kama shi. Mun gane? Shi kuma ɗaya, duk wata fitina za ga kulla ahli sunna iya can a Abuja, shine ya ci gyaran Qur'ani, ya ci gyaran hadisi. Shine kawai ce wai a cin wai wani mutum yana yawan karanta Abasa wa Tawalla, wai sai na Umar ya zane shi. Kissa ce mawdu'iya, amma kana babban malami kuma ka zo ka faɗe ta kuma ka hujja da ita. To waɗannan mutanen guda biyu, tunda na gansu a cikin haɗin kan nan, na san sai a hankali, dan ba zan taɓa amince musu ba. Kuma kan kula, a cikin haɗin kan ba mu ake zargi.
Sai a ce a daina kafirta mutane, a daina cewa kaza, ma'ana muna kafirta su. Su kuma kullum sai sun ce mana makiya annabi. Wanda ya ce ma makiyin annabi me yake nufi? Kai kafiri ne. Ni wallahi wanda ka ce min kafiri, fajiri, kaza kaza, da ya kalle ni ka ce min makiyi annabi. Kuma alhali fa su ne cikakkun makiya annabi, domin duk annabi abin da annabi ya zo da su sai sun janye shi. Ya kawo salati, sun kawo nasu. Ya kawo qur'ani, sun kawo Jawahirul Ma'ani da wasu littafai. Annabi kada ya kira ake rufe ido a biyayya ta ido rufe, duk abin da ya faɗa daidai ne, haka suke malaman su. In ka saba musu, ce ma da makiyin annabi. To ta zama haɗa kai? In haɗin kai ne akan aikin kwata unguwa, gyaran titi, yawa maganin bandit, a hana ƴan gwamnati sata, to wannan za mu haɗu gaba ɗaya. Ko arne ne ya zo akan wannan, za mu yarda da shi. Amma a ce aƙida, to wannan aƙida sai dai aka fata da ƙur'ani da hadisi. In ka zo ka ce mana kai arne ne, mu ce kai kafiri ne, ka yi da'awa allantaka. Da abin da kai da kafirci za mu faɗa, ba ma kin haɗa kai. Wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Da Allah mun gane? Allah ta'ala ya shirye da mu. Insha Allah ta'ala ya ce.
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر.